Kirana ga 'yan jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Jibiya, APC muke kuma APC za mu yi. Ina kira ga matasa da 'yan siyasar mu na ƙaramar hukumar Jibiya da su zo mu haɗu, mu dunƙule, mu zama tsintsiya maɗauri guda, domin shi ne abin da zai sa mu ba mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda haɗin kai domin nasarar shi a zaɓe mai zuwa 2027 Allah ya.
Jama'a masu kallo da bibiyar kafar sadarwa ta Mobile Media Crew, kafar da ke yaɗa labarai da shirye-shirye a kafar sadarwa ta zamani. Sunana Ibrahim Kabir Jani. Yau ma ni zan jagoranci shirin Dandalin Siyasa. Shirin Dandalin Siyasa shiri ne da yake bawa 'yan siyasa dama domin zuwa su tofa albarkacin bakinsu. A yau shirin ya samu manyan baƙi daga ƙaramar hukumar Jibiya. Shugabannin ƙungiyar Gwagware Boys, inda suka zo domin mu tattauna da su akan manufofi da kuma nasarar da ƙungiyar ta samu tun daga lokacin da aka kafa ta ya zuwa yanzu. Daga hannun haguna ina tare da shugaban ƙungiyar, wato Honorable Ibrahim Mahadi Jibiya. Honorable, barka da kasancewa da mu. Daga gefen hagu na dama na kuma ina tare da jami'in hulɗa da jama'a, wato PRO na ita wannan ƙungiya ta Gwagware Boys, wato Comrade Umar Lawal Labo. Barka da kasancewa da mu. So Honorable, gashi ka kasance da mu a wannan lokaci a ɗakin gudanar da shirye-shirye na kafar sadarwa ta Mobile Media Crew. Ko me ke tafe da ku a cikin wannan shiri?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Ibrahim Mahdi, ciyaman na ƙungiyar Gwagware Boys Jibiya. Wannan ƙungiya mun zo ne domin mu gabatar da ita. Ƙungiya ce ta siyasa. Mun zo ne domin mu gabatar da ita da manufofinta da kuma kalar aikace-aikacen da take yi a ƙaramar hukumar Jibiya da kuma jihar Katsina baki ɗaya.
So, Comrade Umar Lawal Labo, na jiyo gare ka. Shugaban wannan ƙungiya ya gabatar da wannan ƙungiya cewar kun kasance a cikin wannan shiri na Dandalin Siyasa domin ku bayyana aikace-aikacen da ita wannan ƙungiya take yi. So ko akwai wasu aikace-aikace da wannan ƙungiya ta fara tun daga lokacin da aka kafa ta zuwa yanzu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko sunana Comrade Umar Lawal Labo, kuma jami'in hulɗa da jama'a na ita wannan ƙungiya ta Gwagware Boys, wato Jibiya Local Government APC Youth Movement, wadda ake ma take da Gwagware Boys. A ita wannan ƙungiya mun ƙirƙire ta ne ƙarƙashin shugabanci na adalin gwamna Dr. Malam Dikko Umar Radda. Maƙasudi ko kuma dalilin da ya sa muka ƙirƙiri wannan ƙungiya shine mun ƙirƙire ta ne domin tallata ayyukan mai girma gwamnan jihar Katsina tare da kama mashi wajen wayarwa mutane da kai akan sha'anin menene siyasa, sannan menene gwamnatin jihar Katsina take yi, domin mutane su fahimci irin ni'imar da Allah ya yi mumu da kuma irin arzikin da Ubangiji ya mumu na bamu gwamnan jihar Katsina, wato Malam Dikko Umar Radda, PhD, na farko a matsayin gwamna a jihar Katsina. Abin da nake so ka fahimta a nan shine mun ƙirƙiri wannan ƙungiya. Idan ka ɗauka ƙaramar hukuma ta Jibiya, za ka samu cewa muna da wani ɗan kamar za a iya kiran shi political diversion, za ka ga irin rabe-rabe kaza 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 here and there. So mutane suna buƙatar su san wane ne shi kanshi mai girma gwamnan jihar Katsina, sannan menene al'umma suka amfana da shi a cikin ita kanta ƙwaryar Jibiyan, kafin ƙungiyar ta bunƙasar da muna zato muna tsammanin cewar nan da wani lokaci kaɗan ƙungiyar za ta kai state inda baki ɗaya state muke so a ce sai dai ka je Kurfi ka ji an ce Kurfi Gwagware Boys, kai ta Gwagware Boys. So muna so mu creating ƙungiyar zama ta kai state inda ta zama state baki ɗaya. So amma yanzu mun fara da Jibiya. Dalilin da yasa muka fara da Jibiya, ka san ita siyasa tana da wani abu. A kowane lokaci mutane ana ɓata masu rai. Wani zaka ga bai shiri da ɗan majalisar shi na jiha, wani bai shiri da ɗan majalisar shi na tarayya, wani bai shiri da sanata, wani bai shiri da chairman na local government, amma yana son jam'iyyar, sannan kuma mai girma gwamna tsarin shi da aƙidun shi suna burge shi, kuma ƙila ma yana amfanuwa da su. To gudun kada irin waɗannan mutanen su fita su bar jam'iyyar, sai muka ce okay, to bari mu zo mu centralizing, mu ƙirƙiri wata ƙungiya da za ta yi aiki wajen wayar ma mutane da kai da nuna musu cewa Wanda bai sa ka jam'iyya ba, ba kuma zai zama dalilin fitar ka daga jam'iyya ba.
To shi gwamnan jihar Katsina, Gwamna Dikko, ya san da ita wannan ƙungiyar da kuka ƙirƙira ko dai ba ku kai ga isa kan shi ba?
A na farko, duk ƙungiyar da aka ƙirƙira, aka ce ranar da aka ƙirƙiri ƙungiyar za a ɗauke ta a je a kai ta wurin wanda aka ƙirƙira ma ita. Wannan ƙungiya ce ta siyasa, ita ce ake ce ma ƙungiyar yankan wuta. Mu wannan ƙungiyar kuɗi muke kashewa muna yin hidindimun saboda yadda da tsarin mai girma gwamnan jihar Katsina. So abin da nake so ka fahimta, labaran wannan ƙungiyar sun daɗe da riskan mai girma gwamnan jihar Katsina, saboda mai girma gwamnan jihar Katsina ya fi ka sanin labarin cikin gidanka, domin shine chief security na jiha baki ɗaya. So duk wani movement da za a yi, saboda wannan ƙungiyar tana da matasan da suka kai kimanin 5,000 members ɗinta waɗanda suke ƙarƙashinta. Sannan akwai ayyuka da wannan ƙungiyar take waɗanda mu muke kashe kuɗin mu, babu wani ɗan siyasa da yake ɗaukar nauyin wannan ƙungiyar. Idan ka ɗauka yanzu kwana-kwanan nan, ƙungiyar mu ta je ta samu marasa lafiya da suke a General Hospital Jibiya. Mun je mun samu kimanin mutum 100 da wani abu, mun ba su envelope mai hoton gwamna da kuɗi a ciki don su sayi magani. Mun je Magama, su ma suna da General Hospital, nan ma mun je mun yi irin wannan. So a ranar da muka fita wannan tour, duk wani mara lafiya da yake cikin ƙaramar hukumar Jibiya a asibiti an kwantar da shi, an ba shi gado, ya amfana da wannan ƙungiyar. Wanda mun yi wannan ne ba tare da wani ɗan siyasa ya samu ba. A'a, mu ne muke so mu ƙara sa mu al'umma ƙauna da soyayya ta mai girma gwamnan jihar Katsina. Domin yanzu abin da yake faruwa a Jibiya, duk yadda kake ƙaunar gwamna a Jibiya, duk yadda kake son mai girma gwamna a Jibiya, ba a tare da kai idan har baka tare da ɗan majalisar mu na tarayya. An yi ƙaunar ɗan PDP wanda yake PDP, an yi ƙaunar shi da wanda yake ƙaunar mai girma gwamna. So ni kuma na san lokacin da Shema aka ƙirƙiri ƙungiyar Shema Zalla a Katsina, ɗan ƙungiyar Shema Zalla ba su tare da ko kansila na PDP a lokacin, amma suna tare da mai girma gwamnan jihar Katsina a lokacin, Barista Shehu Shema. Kuma a haka gwamna ya respecting ɗinsu, saboda ya gane cewar aims ɗin da suke da shi shine sun fahimci wane ne shi, kuma sun fahimci ƙoƙarin da yake yi ma al'umma. Wannan dalilin yasa suke ganin cewa da su bar jam'iyyar, to gara su zauna su kare mai girma gwamna a interest ɗin shi. Sannan dakata jami.
To amma idan muka yi magana akan, kuna magana ne akan Gwagware Boys. Su Gwagware Boys wanda suka fito daga ƙaramar hukumar Jibiya. In ce kun yi ta ne duka domin ganin cewar kun haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar APC na wannan mazaɓu da suka fito daga ƙaramar hukumar Jibiya.
Mun yi don hakan ne. Ai in za ka yi reverse akan magana da na faɗa maka, na ce maka a ƙaramar hukumar Jibiya, idan baka tare da ɗan majalisar mu na tarayya, no matter how kake ma APC bauta, no matter how kake son mai girma gwamna a Jibiya, wannan abin ba zai yanzu. To tsayan baka wani misali. Yanzu Gwagware Boys a Jibiya, mun ce mu Gwagware Boys ne, ko ƙarya kai da sunan mai girma gwamna ka rubuta ka ce kana yin siyasa don shi, ka cancanci alfarma. Amma yanzu a Jibiya Local Government, idan aka ga kayan hoto da mu, manyan za su fara kiran waya, me alaƙar ka da mu? Yadda ka san mun ɗauki hoton Fir'auna muna talla a Jibiya, haka ake kallon mu. Me duk inda muka je, ka je ka bincika duk towar da muke yi, babu inda muka je muka zagi wani ɗan takara, amma yaran su bibiye suke da mu. Yanzu ɗan PDP ya dace su yi attacking wannan ƙungiyar tamu ta Gwagware Boys, amma a ƙaramar hukumar Jibiya ɗan APC ne ake sawa, daga cikin yaran APC suke attacking ɗin mu.
So ba ganin ko kun biyo wata hanya ne wanda ba ta yi daidai da tsari ko dokokin ita jam'iyyar APC ba ne?
To ai tsari da dokokin jam'iyya yana hannun uban jam'iyya. Uban jam'iyya yana tare da ƙungiya. Ai ciyaman party a local government shine jam'iyya. Shine uban kowa duka. Ka gane? To kuma uban jam'iyya yana tare da mu. To wani dokoki ake so mu bi?
Shugaban ita wannan ƙungiya ta Gwagware Boys, na dawo gare ka, wani kira ke gare ka ga al'ummar ƙaramar hukumar Jibiya, musamman matasa, ganin cewar kai matashi ne wanda kuka ɓullo da waɗannan abubuwa na tallata gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda?
Alhamdulillah, masha Allah. Kira na ga 'yan jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Jibiya, APC muke kuma APC za mu yi. Ina kira ga matasa da 'yan siyasa mu na ƙaramar hukumar Jibiya da su zo mu haɗu, mu dunƙule, mu zama tsintsiya maɗauri guda, domin shi ne abin da zai sa mu ba mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda haɗin kai domin nasarar shi a zaɓe mai zuwa 2027 Allah ya shi ne fata na. Abin da yasa na ce mu haɗe tsintsiya maɗauri guda, saboda Muke cikin Jibiya, kuma muke kallon irin kurakuran da muke gani a cikin jam'iyyar APC. PRO na ƙungiyar Gwagware Boys ya ma bayanin cewa APC ta kasu a ƙaramar hukumar Jibiya. Yau da zaran an ce kana son mai girma gwamna a Jibiya, to wallahi abokin adawa ma ya fi ka farin jini a cikin gari.
A cikin jam'iyyar APC.
A cikin jam'iyyar APC. Dalilin da yasa na ce ma haka, wannan ƙorafe-ƙorafe da muke samu a ƙaramar hukumar Jibiya shi ne abin da ya ba mu ƙarfin gwiwa, ya sa mu Karsashi
karsashi.
na ganin cewa
na ganin cewa ya za a yi mu taimaki Malam Dikko Umar Raɗa.
cewa Gaskiya ne.
Abin da ya sa za a taimaki Malam Dikko Umar Raɗa, kowa ya sani Malam Dikko Umar Raɗa mutumin kirki ne, zaɓin Allah ne.
Gaskiya ne.
To shine dalilin da yasa muke so matasa mu zo mu taimaki mai girma Malam Dikko Umar Raɗa. Cikin wannan mu zo mu taimaka ne. To kuma sai muke ta ganin wasu abubuwa kurakurai na da zarar an ce kana son Malam Dikko Umar Raɗa, to kai ka zama wani abin ƙyama a ƙaramar hukumar Jibiya ga sauran 'yan siyasar mu na APC a Jibiya. To shine nake kira ga matasa da sauran 'yan siyasar mu, 'yan majalisu, da su zo mu haɗa ƙarhe da ƙarhe, mu dunƙule, mu zama tsintsiya. Dama a logo mu na APC yana tattare da tsintsiya. To mu zama tsintsiyan nan, mu ɗinke domin mu ciyar da Malam Dikko Umar Raɗa a zaɓe mai zuwa.
So mun gode sosai da kasancewa da kai da mu a daidai wannan lokaci domin ganin kun bayyana ita wannan ƙungiya ga al'ummar jihar Katsina. Muna fata kuma wani lokaci idan buƙatar sake gayyatar ku ta yi, za ku zo domin ƙara warware zare da abawa akan abubuwan da ke kai kawo a mazaɓin ƙaramar hukumar Jibiya. Masu kallo da bibiyar mu, duka duka nan ma kawo ƙarshen shirin na dandalin siyasa tare da shugabannin ƙungiyar Gwagware Boys na Jibiya. Ni Ibrahim Kabir Jani nake cewa mu zama lafiya.